Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗacinta, masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV na yau Laraba, 13 ga watan Sha'aban shekarar 1446, daidai da 12 ga watan biyun shekarar 2025. Hukumar shige da fice a Najeriya ta dakatar da karɓar sabon haraji na kaso 4 da ta fara karɓa a iyakokin ƙasar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Abdullahi Maiwada ya fitar a jiya Talata. Ya ce hukumar ta dakatar da karɓar harajin FOB da ke ƙarƙashin dokar hukumar. Babban Bankin Najeriya CBN ya soke dokar cirar kuɗi kyauta ga duk wanda ya ciri kuɗi a na'urar cirar kuɗin da ba na bankin su ba. Sannan bankin ya baiwa bankuna umarnin fara cirar ₦100 ga duk wanda ya ciri ₦20,000 a na'urar. Kamfanonin sadarwa a Najeriya sun aiwatar da tsarin ƙarin kaso 50 na kuɗin kira da data tare da aika saƙonni a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ce dai ta amince da su yi ƙarin kaso 50 sakamakon buƙatar da suka nuna akan hakan tun a baya. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Abdullahi Ganduje ya ce mulkin ƙasar zai iya komawa Arewa bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala shekaru 8. Ganduje ya bayyana haka ne a Abuja yayin da ya karɓi shugaban ƙungiyar Tinubu Northern Youth Forum. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta kama wasu mutane biyu da take zargi da tsallaka gida tare da aikata sata. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar Buhari Abdullahi ne ya bayyana haka, wanda ya ce waɗanda ake zargin sun ɗauki kayayyakin da suka kai kimanin naira miliyan 3. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ne Saudat Abubakar Yusuf nake cewa.